Ka duba sarki ne ba gaba ɗaya zo tattalin arziki ya rikice masa. Ya zo ya rasa inda za a yi, sai Annabi Yusuf yake cewa ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun, sai ce me alim. Ina da ilimin abu bayan amanar tasa da iliminsa. Ba iya amana ake buƙata ga jagoranci al'amura ba, a ya zama kana da khibra din, kana da ilimin da za ku gudanar da al'amura. To yayin da bawa Allah ta'ala mai wannan kamdakatar din, to wani ya dace. To in ka zo koya wajensa, to ka saukar da kanka, kar ka yi girman kai, kuma kar ka yi gaggawa, kar ka yi ci da zuci, kada ka yi buƙata kuma sama da samun ka. Da yawa za ga mutum ya zo yana neman kuɗi yanzu. Ka duba inyamurai mana, mutum yana shago ka zo gan shi da riga sati ɗaya a jikinsa, kuma ƙaramar riga ce irin na naira 70 70 nan, kuma gwanjo.
Eh.
Amma yanzu kana kawo mutum yanzu ƙarƙashin ka zai aiki, yanda ya ga ka ci ado basaraki nan, sai ya ce shi ma nan da shekara ɗaya kai ke so zama.
Eh. Eh. La hawla wala quwwata illa billah.
Shi yasa wani yake gaya mai ce, malam kana ta damuwa da sai an ɗauko yara an fito da su daga ƙauyuka sun zo birni, ko daga kudancin arewaci sun zo Abuja, ka ƙyale yaran na can.
Eh.
Duk wanda zaka zo ya zage ka ce ka ƙi ka taimake sa, ka ƙi kama hannunsa ka kai shi can, ya ce ƙyale shi har yanzu ba da gaske ke. Ya yarda da shan wahalar, bai gaji da ita ba ne. Amma in ya gaji ya ce kana bariki za ku yi karo da shi a bariki. Sai dai ku dinga yana cewa a karama kallon na yana cewa kai dan maradin ne.
Mm.
Ce ƙwarai kuwa kai ma dan maradin ne, ce ni ma dan maradin ne.
Mm.
Ina yi ne gidanku? Sai da ya gaya maka. To me ka zai ne? Ai, mun fito ne nema. Kaga wannan da gaske yake. Azama ce ta koro shi. Amma yana gida zaune kullum sai dai bugo maka waya. Malam ya za a samu abin yi? Abin yi ba ga kaje kana zaune a gindin bishiya kana ta aiki.
Mm.
To baka fahimci wani abubuwa guda biyu.
Mm.
Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya rasu jira na sallallahu alaihi wasallam shekara 204.
Mm. Mm.
Yana cewa zaki bai taɓa ƙoshi ba sai ya raba cikinsa da ƙasa.
Zaki bai taɓa ƙoshi ba sai ya raba cikinsa da ƙasa.
Da ƙasa. Kuma zaki in ka ga ya ƙoshi sai da ya muhawala cikin kaso 100 yana faɗuwa kaso 75.
Sai da ya yi ƙoƙari
Sau 100 ya faɗi kaso 75.
A 30 ne ya nasara.
A 25 ne ke.
To 25 ne ya nasara.
Me yake nufi da wannan? In yana kwance a wajensa a matsayinsa sarkin dawa ba mai kawo mai abinci don kowa tsoronsa yake ci.
Eh. Na'am.
Sai dai tashi je nemo ya raba cikinsa da ƙasa, ba a kwance zai ci ba duk da matsayinsa na sarkin dawa sai ya tashi zai je nemo.
Mm. Mm.
In ya je neman kuma sai ya ji bala'in yunwa. Da za ka zo ka wuce wajen zaki sanda ya ƙoshi ba abin da zai maka.
Mhm.
Kallon ka kawai zai maka sai maka
Mm.
don ka tsoron zai maka dariya. In ya ka dake zai ci wancan waye shi kuma.
Mhm.
Da haka in ya tashi to yunwa ta tasa da shi yanzu.
Mhm.
To ya je farauta zai iya bi kuma bai nasara ba. Zai iya da mutane suna karantar rayuwar dabbobin za su gane haka. Sai ya tashi ya banka da gudu sai ga kuma an fi shi gudu. Sai ya yi da gudu sai ga an zalle masa. Duk gudun sai ga barewa ta yi haka ya bi sai ta yi haka shi kenan ta ware masa. Da ya bi zomo zomo ya yi haka shi kuma sai zomo ya sake ɗaukar bas shi kuma kamin ya ribas ya tsere. Ya rasa wannan abincin.
Eh.
Kuma yunwa yake ci. Sai ya yi wannan muhawalat ɗin. Sannan da ƙarshe Allah bai sa'a. To in ya samu shi ne sai zai zauna hamdala.
Mm.
Kaga bai ƙoshi ba duk da matsayinsa na sarki ne sai da ya je ya wahala ya nema ya rasa ya rasa ya rasa a ƙarshe sai samu.
Mm.
Don ya samu kuma shi kenan. To ka riƙe wannan gabar in ya samu shi kenan. Akwai ɗan adam ɗin da yana rayuwa ne daidai bukatarsa ba tarawa ya zo yi ba.
Mm.
Wani iya bukatarsa yake so yanzu. Yau an ce ban da sutura bari in je in nemo sutura shikenan. Ba matsalarsa ba ne je tara kuɗi. Akwai abin da ke da muhimmanci gare samar tara kuɗin. Amma ya ilimin da in na motsa ina zan je in samu.